Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل شر وسوء ومكروه. قال المصنف رحمه الله تعالى: إضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها. الدنيا من أولها إلى آخرها لا تساوي غم ساعة، فكيف بغم العمر؟
نعم.
محبوب اليوم يعقب المكروه غدا، ومكروه اليوم يعقب المحبوب غدا.
Ya isa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 13 ko 13 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 2 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na 53, 54 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, kamar yadda aka sani cewa watan Ramadan na dab da ƙwanƙwasa mana ƙofa insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kai mu da rai da lafiya, ya ba mu ikon azumtarsa da tsayuwar ƙiyamun lailinsa. Kamar yadda aka sani, bara a wannan masallaci mai albarka an yi ciyarwa ta iftar ga ɗimbin waɗanda suke halartar wannan masallaci na nesa, na kusa da na nesa, ɗalibai. An yi ciyarwa kuma alhamdulillah mutane da dama sun ba da gudunmawa da ba a ma yi tsammani ba. San ana ciyar da wajen mutum 1000 a kullum a wannan guri. Saboda haka kwamitin wannan masallaci suka sake zage dantse ma a wannan shekara, insha Allahu za su wuce gaba su ɗauki gabarin wannan aiki. Don haka suna ƙara sanar da 'yan uwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su iko kuma suke kwaɗayin samun ladan wannan azumi mai wannan wata mai albarka wajen ɗaukan ɗawainiyar ciyar da bayan Allah da yi musu buɗe baki a wannan masallaci mai albarka. Muna fatan kamar yadda wancan shekara aka taimaka kuma aka ji daɗi ƙwarai da gaske, da muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka ma waɗannan bayan Allah da suka yi wannan ƙoƙari da alkhairi. Allah ya sanya musu ladansu a cikin mizanin ayyukansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansu kuma ya sanya wa dukiyarsu da rayuwarsu da zuriyarsu albarka. Allah kuma ya yawaita irinsu. Muna fatan wannan shekarar ma za su ci gaba da ba da irin wannan gudunmawa, kuma ma ba su kaɗai ba, har ma da wasu waɗanda wannan kira zai kai zuwa ga kunnensu su taimaka a samu abin da za a faranta wa masu azumi rai da shi. Allah subhanahu wataala su ba ya faranta musu rai. Ana iya kawo kayan abinci, abin da ya shafi shinkafa, buhuhunan shinkafa ko wani abu wanda za a iya dafawa, ko na gero wanda za a iya kunu da sauransu. Sannan ana iya ba da tsabar kuɗi wanda za a sa shi a cikin akawun na Jaiz Bank. Lambar wannan akawun ita ce 00039607702, 00339607702. Account name ɗin shine BUK New Campus Jumat Mosque.
Sannan kuma ana iya tuntuɓar su waɗanda suke kula da wannan tsarin na wannan masallaci. Akwai Profesa Abubakar Jadderi, akwai Profesa Usman Dutsenma, akwai kuma Profesa Nura Ibrahim, da muna tare da su a nan koyaushe. Aka tuntuɓe su, insha Allahu za su ƙara ba da haske ta yadda za a isar da wannan taimako. Allah subhanahu wataala ya ba da iko. Mala ya ce, ida'atul waqti ashaddu min al-mauti, ɓata lokaci ya fi tsananin muni, ya fi tsanani fiye da mutuwa. Li'anna ida'atul waqti taqta'uka 'an Allah wa ad-dar al-akhirah, saboda ɓata lokaci zai raba ka ne da Allah, zai raba ka ne da gidan lahira. Wal mautu yaqta'uka 'an ad-dunya wa ahliha, amma ita mutuwa za ta raba ka ne kawai da duniya da ma abotan duniya, wato mutanen cikinta. A wannan bayani na Ibn al-Qayyim yana so ya nuna mana muhimmancin lokaci a rayuwar ɗan adam da muka fara bayaninsa a wancan lokaci, kuma Allah subhanahu wata'ala shi da kansa Alƙur'ani a wurare daban-daban ya jawo hankalinmu zuwa ga mu fahimci muhimmancin rayuwa. Ko ba komai ba ka karanta suratul asri, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan sura kadai ta isa ta nuna maka muhimmancin lokaci. Allah ya rantsuwa da lokaci, ya rantsuwa da zamani, wanda dukkan wani faɗi tashin ɗan adam yana yi ne a cikin ƙwariyar zamani, a cikin ƙwariyar lokaci. Duk wani abu nashi yana gudana ne a cikin lokaci, daga lokacin da ya yi hankali har zuwa lokacin da Allah zai karɓi rayuwarsa. To idan mutum bai tashi ya yi assasa kyakkyawar rayuwa a nan duniya ba a cikin lokacin da Allah ya ara masa, to gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare a cikin asara. Shi yasa ce innal insana lafi khusr, jinsin ɗan adam a cikin asara yake. Ba wanda zai fita daga cikin wannan asarar sai waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi wa juna wasici da haƙuri, suka yi wa juna wasici da gaskiya, suka yi wa juna wasici da haƙuri. Wato sai waɗanda suka ribaci lokacinsu, suka ribaci lokacin da Allah subhanahu wataala ya ba su da kwanakin rayuwarsu, suka yi imani da Allah da manzanninsa da littattafansa, ranar lahira, suka yi ayyuka masu kyau, sannan suka yi ƙoƙarin taimakawa junansu ta hanyar wasiya da hanyar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, ta hanyar aiki mai kyau, suka yi haƙuri akan bin Allah subhanahu wata'ala da kaucewa haramun abin da Allah ya haramta musu. Waɗannan su ne suka ci ribar rayuwarsu ta duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'ima guda biyu da dama daga cikin mutane suna asarar su, su ne as-sihha, wato lafiya da Allah zai ba wa mutum, wal faragh, da kuma wato samun dama, samun lokaci. Mutane da dama suna asarar lafiya da Allah yake ba su, ni'imar lafiya da Allah yake ba su, suna kuma asarar damammaki da Allah yake ba su. Za su yi amfani da lafiyarsu ba lokacin da suke cikin ƙoshin lafiya, su yi amfani da wannan wajen neman yardar Allah, wajen neman kusanci da Ubangiji, ba za su yi ba. Haka nan ba za su yi amfani da damammaki da Allah ya ba su ba, da lokaci da Allah ya ara musu, wajen su nemi kusanci da Allah subhanahu wata'ala, su gina kyakkyawar rayuwarsu ta nan gaba, ita ce rayuwar lahira. Cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kathirun minan nas, ya nuna kaɗan ne daga cikin mutane suke ribatar waɗannan ni'imomi guda biyu. ‘Yan kaɗan ne cikin mutane waɗanda suke ribatar ni'imar lafiya da Allah ya ba su, kaɗan ne daga cikin mutane suke ribatar ni'imar damammaki, dama ta kwanaki da Allah ya ara musu. Amma da dama daga cikin mutane suna asarar wannan. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin Mustadrak na Al-Hakim An-Naisaburi, Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa wani mutum wa'azi, ya ja hankalinsa, yake cewa iqtanim khamsan qabla khamsin, ka ci ribar abu biyar kafin abu biyar, ka ci ribar abu biyar kafin biyar. Ce sihhataka qabla saqamik, ka ci ribar shababaka qabla haramik, ka ci ribar samartakarka lokacin da kake cikin wato abin nan ƙarfinka, Ka ci ribar wannan kafin tsufa ya cin maka. Wa sihhataka qabla maradika, da lokacin da kake da lafiya kafin rashin lafiya ta riske ka. Sannan wa shababaka qabla haramik wa ghinaka qabla faqrik, ka ci ribar wadatar da kake da ita kafin talauci ya same ka. Ka ci ribar wadata da Allah ya baka, ka yi aikin alkhairi tun gabanin Ubangiji ya jarrabe ka da rashi. Sannan wa faragaka qabla shughlika, ka ci ribar dama da Allah ya baka kafin wani abu ya zo ya ɗauke ma hankali, kafin ka zo ka rasa wannan damar, kafin wasu abubuwa su zo su dabaibaye ka na rayuwa. Lokacin da kake da damammaki, kake da lokaci, yi amfani da wannan lokacin ka ci ribarsa kafin lokacin da abubuwa za su zo su yi maka yawa su caɓe maka. Sannan wa hayataka qabla mautik, ka ci ribar rayuwarka kafin mutuwarka. Babu shakka waɗannan ni'imomi ne da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake wa ɗan adam. Akan iya kuma samun canji, wasu abubuwan suna tare da ɗan adam ba za su rabu da shi ba, kamar abin da ya shafi yarinta ko samartaka, ƙuruciya da kuma lokacin tsufa. Wannan dole ne mutum inda ya yi tsawon rai to babu shakka tsufa zai riske shi, ko ya ƙi ko ya so. Idan kuma tsufa ya riske shi to dole zai rauni. Abin da ya saba yi yana cikin ƙoshin lafiyarsa da garjin samartakarsa ba zai iya yin shi ba bayan ya tsufa. Amma idan ya kasance ya yi amfani da wannan ƙarfin da Allah ya bashi lokacin da yake da shi, ya yi amfani da wannan lokacin zangon rayuwar tashi ta samartakarsa ta ƙarfinsa, ya yi amfani da shi wajen yi wa Allah biyayya, wajen ɗa'a, to ko da ya tsufa sai Allah ya ci gaba da bashi ladan abin da ya saba yi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya saba ayyuka na ƙwarai sai wani abu ya gitto ya hana shi yin wannan aikin, Ubangiji zai ci gaba da bashi ladan abin da ya saba yi. Lokacin da yake da ƙarfinsa, yake da lafiyarsa, yana yawanta azumi na nafilfilu, yana yawanta ƙiyamun laili, girma ya zo, tsufa ya zo, ya kasance ba zai iya yi ba, to sai ya ci gaba da bashi ladan abin da ya saba yi ko da bai yi ba. Duk Litinin in ta zo sai a bashi ladan wanda ya azumin Litinin, ko da yayi ne yana ciye-ciyensa. In Alhamis ta zo a bashi ladan wanda ya azumin Alhamis, saboda ya saba yi a baya, yanzu larura ce ta hana shi, sai ya ci gaba da samun ladan wanda ya yi wannan azumin. In ya saba yin azumin ayyamul bid 13, 14, 15, ya zo tsufa ya kama shi ko rashin lafiya ya kasa yi, to da zarar waɗannan kwanakin sun shigo sai a bashi ladansa cikakke kamar yayi. Ya saba ƙiyamun laili, cikin dare zai tashi yayi salloli raka'o'insa na nafilfilu, sai wani abu ya gitto ya hana shi, ko dai tsufa ko rashin lafiya ko halin tafiya kamar da zo a cikin nassin hadisin, sai a ci gaba da bashi lada kamar yayi. To kaga ya ci ribar wannan lokacin da Allah ya bashi da wannan damar da Allah ya bashi, ya ci ribarta. Haka nan in wadata yake da ita, yana da abin da zai bayar sadaka ya taimaka, ya ci gaba da yi, sai Allah ya kawo jarraba, wasu abubuwan nashi suka ja da baya, to sai Allah ya ci gaba da bashi ladan ko da bai yi ba. Sai ya ci gaba da bashi ladan sai ko da bai yi ba. Shine wasu malamai suka fassara faɗar Allah subhanahu wataala, qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Allah ce mun halicci ɗan adam a bisa kyakkyawar ƙira, kyakkyawar halitta, a bisa dare wanda yake miƙaƙƙe, lafiyayye. Thumma radadnahu asfala safilin, sannan muka mai da shi mafi kaskancin masu kaskanci, wato mafi rauni saboda shekaru da tsufa. Sai Allah ce illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, falahum ajrun ghairu mamnun, waɗannan suna da ladan da ba zai yanke ba. Sun saba suna ayyukan alkhairi lokacin da suke cikin zangon ahsanu taqwim, sai kuma aka wayi gari sun dawo asfala safilin, to sai Allah ya ci gaba da ba su ladan da suke samu lokacin da suke cikin ƙarfinsu, suke ganiyar ƙarfinsu, shine ajran ghairu mamnun, ladan da ba zai yanke ba. Haka nan daga cikin irin hadisan da suke nuna mana muhimmancin lura da lokaci da amfani da shi wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala da aikata ayyukan da'a, ayyukan alkhairi, shine hadisin Abu Barzah al-Aslami da Imam Tirmizi ya ruwaito. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa dan tazola qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afna.
Wato kafar bawa ba za ta gushe ba daga gaban Ubangiji ranar gobe kiyama har sai an tambaye shi game da rayuwarsa, ya aka yi ya karar da rayuwarsa, wa an ilmihi ma za fa'al, tambaye shi ai ilimin da Allah ya bashi, wani aiki yayi da wannan ilimin, sannan wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, sannan dukiyar da Allah ya bashi ta ina ya same ta kuma ya ya kashe ta, sannan wa an jismihi fima ablah, jiki da ƙarfi da lafiya da Allah ya bashi ya ya tafiyar da wannan. Hakanan Al-Bazzar da Tabarani sun rawaito da wannan hadisi daga Mu'adh ibn Jabal, shi ma da irin lafazi mai kamar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'i khisal. Kafar bawa ba za ta gushe daga gaban Ubangiji ba sai an masa tambayoyi guda huɗu. An tambaye shi an umrihi fima afna, ta yaya karar da rayuwarsa, sannan wa an shababihi fima ablah, ya karar da samartakarsa, sannan wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, wa an ilmihi madha amila bih. Tambaye shi dukiyarsa ina ya same ta, ta ina ya same ta, kuma ya ciyar da ita, ya ya kashe ta, sannan a tambaye shi iliminsa wani aiki yayi da shi. To kaga a cikin tambayoyin da za a yi, kaga tambayar da za a yi maka akan umur, wato shekarun da kai tun lokacin da ka fahimci, wato lokacin da ka kai munzalin balaga ka zama mutum cikakke, har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarka, me kai a wannan tsakankanin? Wannan tambaya ce wacce take dunkulalliya mai faɗin gaske. Sannan sai a zo a ware lokacin shababika, lokacin da kake cikin gajiyar ƙarfinka kafin tsufa ya same ka, wannan tazarar ita kuma mai kai a lokacin, wani abu kai ka taimaki addininka, ka taimaki al'ummarka, ka taimaki kanka, mai kai? Sai ka yi bayanin duk yadda ka ƙarar da waɗannan shekaru. Sannan a tambaye ka dukiyarka, ina ka samo ta, ina ka kashe. Wannan tambaya ɗaya ce amma mai ƙwarbiyu. A tambaye ka ina ka samo dukiyar, ina ka kashe ta, ya kai ka samu, ta wace hanya ka same ta, kwabo da kwabo ka yi bayani. Sannan ya aka yi ka kashe ta, mai kai wato ka saya da wannan dukiyar, ko ina ka kashe wannan dukiyar, shi ma ka yi bayani daki-daki. Sannan a tambaye ka game da ilimin da Allah ya baka, wani irin aiki kai da wannan ilimin. Duk wanda yana nuna maka mahimmancin tsayawa ka lura da lokacin da Allah ya baka, ka yi amfani da shi cikin abin da zai jawo maka yardar Allah subhanahu wata'ala, abin da za ka samu guzurin zamanka a nan duniya, za ka samu gina lahirarka gobe kiyama. Al-Imam al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Muhammad al-Ghazali, yana da wata risala, Bidayatul Hidaya. A ciki yake cewa wa auqatuka umruka, wa umruka ra'su malik, wa alayhi tijaratuk, wa bihi wusuluka ila an-na'im al-abad fi jiwari Allah ta'ala, wa bihi wusuluka ila na'im al-abad fi jiwari Allah ta'ala. فكل نفس من أنفاسك جوهر لا قيمة له، إذ لا بدل له، فإذا فات فلا عودة له، فلا تكن كالحمقى الذين يفرحون من كل يوم بزيادة أموالهم مع نقصان أعمارهم، فأي خير في مال يزيد وعمر ينقص؟ فلا تفرح إلا بزيادة علم أو عمل، فإنهما رفيقاك يسحبانك في القبر، حيث يتخلف عنك أهلك ومالك وولدك وأصدقاؤك. أبو حامد الغزالي yake cewa wa auqatuka umruk, lokatanka sune rayuwarka, lokatanka sune rayuwarka, to sune kwanakinka na duniya. Wa umruka ra'su malik, kwanakinka na duniya kuma sune jarinka. Wa alaihi tijaratuk, akan su ne zaka gina kasuwancinka. Wannan kasuwanci wanda Allah ce tijaratun lan tabur, kasuwancin da ba a asara a ciki. Akan me zaka gina kasuwancinka? Akan kwanakin rayuwar da Allah ya baka.
Yace fa kullu nafasin min anfasika, yace wa bihi wusuluka ila na'imil abad fi jiwarillahi ta'ala. Da wannan lokata da Allah ya baka, da su ne za ka kai zuwa ga cimma ni'ima ta har abada, kana makotaka da Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama, ita ce gidan aljanna, ta hanyar amfani da ribatar lokacin da Allah ya baka a nan duniya. Sannan ce fa kullu nafasin min anfasika jawharun la qimata la. Kowane nishi daga cikin numfarfashinka, duk nishi da zaka yi daga cikin numfarfashinka, jawharun, wani gwal ne, wani gwal ne wanda ba ya da wani abin da zai kai daidai da shi a kima. Duk wani abin da za ka kawo shi ka ce ko za ka kwatanta kimarsa da ƙimar wannan numfashin da ya fita daga gare ka, babu shi. Iz la badala la, saboda babu wani abin da zai zama makofin wannan numfashin da ka fitar. Sai ya ce fa idza fata, idan ya riga ya wuce, fala audata lahu, ba fa zai dawo ba. Duk abin da ka rasa za ka iya samun makwafinsa, amma banda kwanakin rayuwarka. Duk wani abin da za ka rasa kana iya samun makwafinsa. Na ɗauke maka wayarka, gobe kana iya samun wacce ta fita. A ɗauke wa mutum motarsa, gobe yana iya samun wacce ta fita. Na ɗauke masa takalmansa a masallaci, gobe sai ya samu wani. Allah ka tsare mu. Duk wani abin da za ka rasa, gobe kana iya samun makwafinsa, amma banda kwanakin rayuwarka. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan, kuma wani ɓangaren ka ne ya tafi, ba za ka iya kuma dawo da shi ba. To ta yaya za ka yi sakaci da abin da ba za ka iya dawo da shi ba in ka rasa shi, abin da babu wani abin da zai iya zama makwafinsa? Shine yake cewa فلا تكن كالحمقى الذين يفرحون في كل يوم بزيادة أموالهم مع نقصان أعمارهم. Kada ka zamo kamar irin wawayen nan da suke farin ciki da cewa dukiyarsu na ta ƙaruwa, tare da cewa kuma kwanakin rayuwarsu na raguwa. Yana farin ciki dukiyarsa yau ta ƙaru, amma fa kwanakin rayuwarsa fa sun ragu. Al-Ghazali ya kirawo masu irin wannan da alhamqa, wawaye, sakarkaru, sakarkaru da ba san me suke ba. Sun zo a yi masa kek yana yankawa, wai shi ya ƙara shekara a rayuwarsa. Yan shekararsa 60 yana murna. Wace murna za ka yi kai da yanzu kana ta ƙara kusantar kabari? Ina murna take a nan? Ka yi kuka da abin da ya wuce, me kai a ciki, ka yi abu mai kyau ko ba ka yi ba? Ghazali ya ce waɗannan marasa hankali ne, hamqa, wawaye, alladhina yafrahuna fi kulli yawmin bi ziyadati amwalihim, kullun suna farin cikin dukiyarsu na hauhawa na karuwa, ma'a nuqsani a'marihim, tare da cewa kuma kwanakin rayuwarsu suna ta raguwa. Fa ayyu khairin fi malin yazidu wa umrin yanqus. Ina alkhairi yake cikin dukiyar da tana karuwa kuma kwanakin rayuwarka na raguwa? Ina alkhairi? Kana karuwa kuma ana ƙara janye, ana ƙara jan ka can baya, kana kusantar kabari, dukiya kuma na ƙara gaba. Yace babu alkhairi anan. Fala tafrah illa bi ziyadati ilmin aw amal. Kakkai farin ciki da wani abu sai karuwar ilimi, karuwar ilimi, sanin Allah, ko karuwar aiki, aiki mai kyau. Ilmin ay ilmin ma'rifatillahi azza wajal. Kai farin ciki yau ka ƙara sanin girman Allah, ka ƙara sanin wane ne Allah da sifofinsa da ayyukansa. Ka yi farin ciki yau aikinka na alheri ya ƙaru. Fa innahuma rafiqaka, domin su ne abokan tafiya, yashabanika fil qabr, su za su kasance tare da kai a kabari. Abinda ka sani na Ubangiji na tauhidi da abinda ka yi aiki da shi na ayyuka na ƙwarai, su za su kasance tare da kai a kabari. Haythu yatakhallafu anka ahluka wa maluka wa waladuka wa asdiqa'uk, a lokacin da dukiyar iyalanka za su tafi su barka, dukiyarka za ta rabu da kai, ‘ya'yanka za su rabu da kai, hakanan abokanka duka za su tafi su ƙyale ka.
Da me za su barka? Da aikinka. To kaga anan ne farin ciki yake. As-Sari ibn al-Mughallis yake cewa idza tamamta bima yanqusu min malik ibki ala ma yanqusu min umrik. Dan har wani abu ta dukiyarka in ya ragu za ka yi ba ka yi baƙin ciki. Ce wani abu na dukiyarka ya ragu za ka shiga damuwa, to kamata yi in wani abu na rayuwarka, kwanakin rayuwarka ya ragu, kuka za ka yi. Idan dai har abin da ya shafi dukiya wadda nan za ka batta, idan ta ragu za ka yi baƙin ciki, to abin da ya shafi rayuwarka in ta ragu kuka ya kamata ka yi. Ibnu Atalla Sakandari a cikin littafinsa Tajul Arus Alhawi li Tahdhib nufus yake cewa la tunfiq anfasaka fi ghairi ta'atillah ولا تنظر إلى صغر النفس بل انظر إلى مقداره وإلى ما يعطي الله فيه للعبد فالأنفاس جواهر وهل رأيت أحدا يرمي جوهرة على مزبلة؟ Yake cewa kada ka wato banzatar da ko zubar da numfarfashinka ba a cikin ɗa'ar Allah ba, kada ka tafiyar da numfarfashinka ba a cikin ɗa'ar Allah ba. Wala tanzur ila sigharin nafas, kakka ga cewa ai wannan numfarfashi da kake yi ai wani abu ne ɗan ƙanƙani. A'a, ka yi la'akari da irin abin da Allah zai iya bawa bawa a cikin wannan ɗan takaitaccen lokacin da ke ganin kaɗan ne. Fal anfasu jawahir, wannan numfarfashi yana nufin waɗannan daƙiƙoƙi da kake numfarfashi a cikinsu gwalagwalai ne, gwalagwalai ne. Fa hal ra'aita ahadan yarmi jawharatan ala mazbala? Ka taɓa ga wani mutum mai hankali da zai ɗauki gwal ya jefar a shara? Babu. Wanda zai yi wasarere da lokacinsa bai amfana da shi ba cikin ɗa'ar Allah, daidai yake da wanda za a ba shi gwal a hannunsa ya je ya kai shara ya jefar. Imamu Shafi'i alaihi rahmatullah yana cewa sahibtu sufiyyata faman tafa'tu minhum illa bi shay'ain. سمعتهم يقولون الوقت سيف فإن قطعته وإلا قطعك ونفسك إن لم تشغلها بالحق وإلا شغلتك بالباطل. Yace na zauna da sufaye, abu biyu na amfana da shi daga gurinsu, maganganu biyu na amfana da shi daga gurin sufayen da na zauna a tare da su. Abu na farko, maganar su da take cewa alwaqtu sayfun, alwaqtu sayfun, lokaci takobi ne. Fa in qata'tahu, ko dai kai ka yanke shi, wa illa qata'ak, in ba haka ba shi ya yanke ka. Ko kai ka ribace shi, ko ya zama bala'i a kanka. Ka ribace shi ta hanyar abin da za a ƙara maka yardar Allah, ya ƙara maka kusanci da Allah, ka ribace shi. Shine ka yi nasara akan lokacinka. In ba haka ba lokacin ya yi nasara a kanka, ya zama maka bala'i ranar gobe kiyama. Wannan na amfana da shi. Sannan na amfana da magana su cewa wa nafsuka illam tushghilha bil haqqi wa illa shagalatka bil batil. Zuciyarka in baka shagaltar da ita da gaskiya ba, to za ka shagaltar da ta ne da ƙarya, za ta shagaltar da kai da ƙarya. Kamar yadda Bahaushe yake cewa in ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta kasuwa. To har gara ma sharar kasuwa, watakila za ka share a baka ɗan baka wani abu, ko ka share gaban shagonka ko wani abu. Amma wannan shagalatka bil batil, za ta shagaltar da kai da abin da yake ƙarya ne. Saboda haka ɗan adam baya zama haka nan, ya zauna haka nan, shi ba akan gaskiya ba, shi ba akan ƙarya ba. In ya bar gaskiya to ƙarya zai kar, in bar aiki mai kyau to zai mummuna. Ba zai zauna haka nan. Ham al-harith wal hammam, kamar yadda annabi ke cewa asdaqul asma al-harith wa hammam. Dan adam kazar kazar yake koyaushe, yana da irada sannan yana da haraka. Waɗannan abubuwa biyu ba za a raba shi da ɗan adam ba. Yana da irada, za ka same shi yana son abu kaza, yana ƙin abu kaza, yana fatan abu kaza. Ɗan adam ba zai zauna ba baya da wani buri a cikin zuciyarsa, babu shi.
Ji baya son komai, baya nufin komai, baya tunanin komai, ba zai yiwu ba. Sannan ba zai zauna ba, baya motsi, baya motsi, baya komai. Dole ne in bai yi abu mai kyau ba, ba ya ɗora kansa akan abubuwa masu kyau ba, to shi zuciyarsa za ta ja shi zuwa ga mummunan aiki. To a shahid anan shine faɗarsa da yake cewa abin da ya ƙaru da shi shine faɗarsu da suke cewa alwaqtu sayfun fa in qata'tahu wa illa qata'ak. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin shi ma yayi jan hankali a nan ma game da abin da ya shafi lokaci. Ka ribace shi, in ba haka bai zamo maka matsala a rayuwarka ta lahira. Ce idza arada Allahu bil abdi khairan a'anahu bil waqti. In Allah ya so alkhairi da bawa, sai ya taimake shi da lokaci. Waja'ala waqtahu musa'idan lahu, kuma sai ya sanya lokacin ya zama mai taimaka masa. Sai kaga Allah ya bashi lokaci da zai yi ibada, bashi lokaci da zai nemi ilimi, ya bashi lokaci da zai taimaka ma wasu. Ya zama da yana da lokacin da zai yi ta ayyuka na alkhairi. Kaga ya bashi lokaci kuma lokacin ya taimake shi. Wa idza arada bihi sharran ja'ala waqtahu alayhi. Amma in Allah ya nufi sharri da bawa ba alkhairi ba, to sai ya sanya lokacin ya zama masa masiba. Allah ya bashi lokaci, amma wa nakadahu waqtuhu, lokacin gaba ɗaya ya hargitsa masa rayuwarsa. Yana da lokacin zama kalle-kallen banza da wofi, yana da lokacin zama ya yi gulma, yana da lokacin zama ya ci naman mutane, yana da lokacin zama ya ta danne-dannen waya, yana ta rubuce-rubuce, ya zagi wanda ya zagi wancan, yana da wannan lokacin. Amma fa lokacin fa ya zama masa masiba. Yana lokacin da zai zauna ya taɗi bacci, salloli su ta wuce shi, yana ta baccinsa. Yana lokacin da zai tafi wajen baɗala, wajen saɓan Allah. Yana lokacin da zai zauna awanni yana kallon hotunan batsa ko fina-finan batsa. Kaga an ba shi lokacin, amma lokacin ya zama masa bala'i. Shine ja'ala waqtahu alaihi wa nakadahu waqtuhu. Fa kullama arada at-ta'ahhuba lil masiri lam yusa'idhu al-waqt. Duk sanda ya bunkura dan ya ci gaba da tafiya, lokacin ba zai taimaka masa ba, sai ya koma komawa ya dankare. Da zama da duk wani aikin alkhairi, ko da an yi ƙoƙarin a cicciɓa shi ya yi, ba zai iya ba. Saboda me? Saboda lokacin ya zama masa bala'i. Ga lokacin amma duk na banza. Wal awwalu kullama hammat nafsuhu bil qu'ud aqamahu al waqt wa sa'adahu. Amma mutum na farko wanda Allah ya sanya lokacin sai ya zama masa alkhairi, duk sanda zuciyarsa take ƙoƙarin ta zaunar da shi, sai lokacin ya ƙara zaburar da shi, sai ya kaga ya miƙe. Saboda haka gwargwadon yadda Allah ya so mutum da alkhairi, gwargwadon yadda zai ba shi damar amfani da lokacin da Allah ya ba shi na tsawon rayuwar da zai yi a duniya. Gwargwadon yadda Allah bai so mutum da alkhairi ba, gwargwadon yadda zai ba shi lokaci amma duk ya ƙarar da shi a cikin shirme da aikin banza. Hakanan a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa ko Al-Jawabul Kafi yake cewa fa waqtul insani umruhu fil haqiqa. Lokacin da Allah ya bawa ɗan adam shine kwanakin shekarunsa alal haqiqa. Wato lokacin da Allah ya baka ka amfana da shi, to ita ce rayuwarka. Sauran da duk kai wasu abubuwan da baka sa amfane ka ba, kamar baka yi wannan rayuwar ba, da kai da matacce duk ɗaya suke. A ce mutum Allah ya bashi tsawon shekara 60 a duniya, amma in aka tattara ayyukansa na alkhairi dukansu ya yi su ne a cikin shekara 20, saura shekara 40 wannan duk babu wani abu na aikin alkhairi da ya gudana a cikinsu. To wannan shekara 20 ɗin ita ce rayuwarsa. Waɗancan 40 ɗin duk kamar matacce yake. Umruhu fil haqiqa shine shekarun da lokacin da ya amfana da su, lokacin da ya amfana da su. Idan kana da awa 24, A kullum za ka yi baccin awa 8 da shekara 60. Kaga shekara nawa ka yi bacci? 20 duk bacci ne, duk a bacci suka ƙare. Wai Bature ya ce wai sai ka yi shekara awa, in kana son ka samu lafiya sai ka yi baccin awa 8, sannan ne za ka samu cikakken lafiya. In ba haka ba za ka yi ta zazzaɓi da ciwon kai da waye. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah cewa kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, qalilan min al-layli ma yahjaun, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid 'alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Al-Qur'ani ya nuna mana yayi ka tashi kai qiyamul layli, kai ta bacci ba. To in za ka yi bacci ɗan shekara 60 yayi baccin awa 8 kullum, shekara 20 cikin shekarunsa duk bacci a bacci yayi su, banda na cin abinci. Ka ware awannin da yayi na cin abinci, ka ware awannin da yayi na baya da lafiya, ka ware awannin da yayi na shiga ban ɗaki da wanka da waye. Nawa suka yi ragowa cikin awannin da zai ce shekarun da nawa ba za su wuce 20 ba. Ya cinye 40 duk a wasu abubuwa daban. To shine nan yake cewa shekarunka na haƙiƙa su ne wanda ka amfana da su. Wa huwa maddatu hayatihi al-abadiyya, kuma su ne sinadarin rayuwarka ta har abada. Fin na'imil muqim, ko dai ka ribace su a cikin ni'ima ta har abada, ita ce aljanna. Wa maddatul ma'ishati dank fil azab al-alim, ko su zama sinadarin rayuwar kunci a cikin azaba mai tsanani, tun daga azabar mutuwa har ta kabari har ta zuwa kuma wutar jahannama. Wa huwa yamurru asra min as-sahabi, lokaci ya fi girgije sauri. Fama kana min waqtihi lillahi wa billahi fa huwa hayatuhu wa umruhu, wa ghayru dhalika laysa mahsuban min hayatihi wa in 'asha fihi tawilan. Yace fama kana min waqtihi lillahi wa billahi, abinda ya kasance na lokacinsa ya sanya shi domin Allah, ya yi aiki don Allah, ya sanya lokacinsa domin Allah, ya yi aiki don Allah a cikinsa, to wannan shi ne rayuwarsa, shi ne su ne kwanakin rayuwarsa. Ɗan abin da ya yi abin da Allah yake so a ciki shi ne kwanakin rayuwarsa. Wa ghairu zalika, duk sauran kwanakin da ba ya yi wasu abubuwa ba wannan ba, laisa mahsuban min hayatihi, to wannan ba a lissafa su cikin rayuwarsa. Wa in asha fihi tawilan, koda yayi doguwar rayuwa, fa huwa ya'ishu 'aisha al-baha'im, rayuwarsa anan daidai take da rayuwar dabbobi. Fa idza qata'a waqtahu fil ghaflati, ce idan ya gama ya ɓata lokacinsa cikin gafala da rabkanwa da shashanci, wa shahwati, da biyan sha'awar zuciyarsa, wal amanil batila, da burace-buracen banza da bufi, zauna banda saƙe-saƙen yau ya zama kaza, yau gobe shine kaza, yau kullum aikinsa kenan, yana ta wani tunanin banza. Yace wa idza kana al-abdu wa kana khayru ma qata'a fi an-nawm wal batala, sai ya zanto cikin abin da ya mora, wato ya lalata na rayuwarsa, mafi alkhairi shine wanda ya tabacci da zaman banza, shine mafi alkhairi. Banda ba a maganar wanda ya lalata su a wajen shashanci da shirme da surutan banza da latsa-latsan kwamfuta da latsa-latsan waya da TikTok da wane ne da wane ne, wanda duk a banza suka tafi, kuma su zama masa tashin hankali gaba. Fa mautu hadha khairun min lahu fil hayati, wannan mutuwarsa ta fi masa rayuwarsa alheri. Wa idza kana al-abdu wa huwa fi as-salati laysa lahu min as-salati illa ma aqala minha, falaysa lahu min umrihi illa ma kana lahu billahi wa lillahi ta'ala. Idan yazo mutum a sallah, bawa da zai tsaya a sallah ya fuskanci gabas, ya fuskanci ubangijinsa, ya gama sallarsa gaba ɗaya ko a cikin minti 8 zuwa 10, amma abin da za a bashi lada a cikinsa shine abin da ya halarto da hankalinsa a ciki, shine zai samu lada. Gashi dai duka lokacin ya yi su a cikin sallah, Amma banda lokacin da zuciyarsa take halarci, sauran lokacin ba zai samu ladansu ba. To ina kuma ga wanda ba a sallah yake ba? Ina kake zaton za a ba shi wani lada in banda alhaki da zai ɗauka? Shi yasa a tallar sakandare a cikin wancan littafi na Tajul Arus yake cewa wallahi ma umruka min awwali ma wulidta bal umruka min awwali ma arafta Allah ta'ala. Shekarun rayuwarka ko kwanakin rayuwarka ba su ne daga lokacin da aka haife ka ba, a'a, suna fara daga lokacin da ka san Allah. Ba wai daga lokacin da aka haife ka ba, ce shekarunka nawa ka ce yawan shekara ta 50, 60, 70, a'a, daga wani lokaci ne ka fara sanin Allah. To wani su ne kwanakin rayuwarka. Waɗancan duka kwanakin da kai da dabba duk ɗaya kuke, ba su da wani amfani. Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ma nadimtu ala shay'in nadmi ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Ci babu ranar da nake nadamarta, babu ranar da nake nadamarta, ko babu wani abu da nake nadamarsa kamar ranar da za ta fito ta faɗi. Kwanakin rayuwa na sun ragu amma aiki na bai karu ba. To wannan ranar ita ce tafi kowace zama abin nadama a gurina. Yasa za mu ga magabata ba sa wasa wajen lokaci, ba sa wasa da lokacinsu. Lokacinsu ko dai wajen bautar Allah ko kuma wajen neman ilimin sanin Allah. A nan duk suke ƙare lokacinsu. Suna ɗaukan kowane ɗan lokaci, ba sa rena shi cikin fafutukar neman ilimi, neman sanin Allah. Ibnu Abi Hatim yake tambayar mahaifinsa game da Abdullahi ibn Maslamat al-Qanabi da kuma Ismail ibn Abi Uwais. Dukkaninsu sun ruwaito littafin Muwaɗɗa daga Imam Malik. Sai yake tambaye shi ayyuhuma ahabbu ilayk, a cikin su wa ka fi so? Sai ya ce da shi Al-Qanabi ahabbu ilayya wa lam ara rajulan akhsha'a minhu. Al-Qanabi, na fi son Qanabi wajen ruwayar Muwaɗɗa sama da Ismail ibn Abi Uwais. Yace kuma ni ban taɓa ga mutum mai khushu'insa ba. Sai yake ba wa ɗansa labari, ya ce wata rana mun tafi muka haɗu da shi, sai za mu ɗauki karatu a wajensa. Sai ya ce da ni, to ku zo da safe, ku zo da safe ku yi karatu da ku. Sai suka ce masa ai da safe muna zuwa karatun Alhajjaj ibn Yusuf wanda aka fi sani da Ibn Sha'ir, ba mu da lokacin da za mu zo karatu a wajenka da safe. Ya ce to in kun gama sai ku zo. Ce to kuma in mun gama muna zuwa karatu wajen abin da Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi al-Azdi, karatu wajensa muke zuwa har azahar. Ce to shikenan bayan azahar sai ku zo. Ce to ai kuma daga nan bayan azahar kuma sai mu je karatun Abu Huzaifa Musa ibn Mas'ud. Ce to shikenan sai ku zo bayan la'asar in kun gama da shi. Ce to kuma bayan la'asar muna zuwa karatun Muhammad ibn Fadl al-Arim as-Sadusi. Ce to shikenan sai ku zo bayan magariba da daddare. Ƙarshe da daddaren su karɓi zuwa. Ka duba duk kowane lokaci. Ɗansa yana ba da labari da ya ji daga babansa Abu Hatim yake gaya masa, ya ce wata rana sun yi tafiya su uku, da shi Abu Hatim Razi Muhammad ibn Idris da kuma abokinsa Abu Zur'a da abokinsa Muhammad ibn Muslim ibn Wara Ar-Razi. Suka fita suka tafiya neman ilimi. A hanya sai suka ga kifi ɗanye sai suka saya, akan in sun isa masauki tsaya su gyara su gasa su ci. Suna shiga suka tuɓe kayayyakinsu, suka yi ƙoƙarin za su kama kifi su gyara, sai aka ƙwanƙwasa ƙofa. Suka je suka buƙaci to wane malam wane ya fara karatu. Wu suka tattara suka tafi. Suna dawowa Suka shagalta da rubuta abin da suka je suka ɗauko. Ba su gama rubutawa suka koma kan kifinsu ba, sai gashi ana kuma ƙwanƙwasa ƙofa. Malam wane ya fara karatu fa, sai ku fito. Suka fita, suna zuwa sun dawo kenan, sun ƙoƙarin su abin nan, sai ga wani ya zo, yanzu wani ya fara karatunsa. Ya ce ƙarshe haka muka haƙura muka ci kifin nan ɗanye. Tunda kafin aje mai kifi ya bushe. Shikenan sai aka ci shi haka. Sai aka ci shi haka. An tambayi Abdurrahman ibn Abi Hatim, ya aka yi ka tara ilimi sosai daga babanka? Ya aka yi ka samu wannan lokacin ka tara? Yake cewa ai a kowane yanayi amfanuwa nake da lokacin babana. In yana cin abinci, in zauna gabansa ina ta masa tambayoyi yana bani ansa. Ina karanta masa yana min gyara. In yana tafiya ina bin sa yana karatu, ina karanta masa yana gyara mu. Idan ya zagaya shiga banɗaki daga waje ina masa karatu. Yana wanka ina masa karatu. Ya ce in ya shiga ɗaki zai nemo wani abu, kafin ya fito ina masa karatu yana jina. Da haka ya tara abin da ya tara. Al-Fathu ibn Khaqan ɗaya daga cikin masu mulki ne, waziri ne a lokacin daular Abbasiya, waziri ne na Al-Mutawakkil Billah. Ya kasance saboda tsananin ƙoƙarin amfana da lokacinsa, waziri ne, yana zaman fada koyaushe, yana zuwa zaman fada, to amma da littafinsa a hannu. Idan zai tashi fita fitsari ko sallah sai ya ɗauki littafinsa, kafin ya je inda zai je ya karanta shafi ɗaya, biyu, uku. Kafin ya dawo a hanya nan ma ya karanta. Idan sarki wani abu ya tashi ya shiga gida, ko wani ya zo ya tashi suna ganawa, nan ma sai ya ɗauko littafi ya buɗe ya ci gaba da karatu. Baya barin lokacinsa babu karatu. Kowane lokaci cikin karatu yake. To haka magabata suka riƙa amfani da lokacinsu. Ibn al-Jauzi a cikin Saidul Khatir kaga yadda ya riƙa maganar lokaci. Ya baya yadda haka kawai wani mai zaman banza ya zo ya sa shi a gaba ya ta masa surutu yana cinye masa lokaci. Ya ce waɗanda suke ta yin ƙuri sai sun kawo min ziyara ina kan dakatar da su. Ku dakata, ku dakata, ba lokaci. Ya ce in ko mutum ya min diran mekiya ta yadda ba yadda na iya da shi, to sai na ware wasu abubuwan da zan iya yi yayin da zai zauna yana zuba, ni kuma ina amfani da wannan lokacin, ko dai in feke alƙalami na, sai yana feke alƙalamin da yake rubutu da shi, to sai ya tara alƙalamin da zai feke, sai irin wannan ɗan zaman banzan ya shigo masa, sai ya ɗauko alƙalaminsa, sai kaga dai ba zai abu ne da ba buƙatar tunani, ko kuma ya riƙa gyara yayyanka takardu, ko ya riƙa ɗaɗɗaure takardunsa. Ya ce a haka a haka sai in yi abin da baya buƙatar dogon tunani har in ya tafi. Ya ce daman ba zan ja shi da hira da yawa ba don kai ya shantake. Shi yasa ya rubuta littattafan da yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa yawan rubuce-rubuce. Ibn al-Jauzi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa yawan rubuce-rubuce. Littattafansa sun fi 500. Wannan sunan littafin, ba wai adadin mujalladat ɗinsa ba, ba volume ba, wasu a cikin volume 10, wasu a kan. Haka nan Ibn Aqil, Abul Wafa Ibn Aqil Al-Hanbali, littafinsa guda ɗaya Al-Funun ya haura mujalladi 00800, kuma ɗaya ne daga cikin littafansa. Ya ce baya barin lokacinsa ya tafi a banza. Ya ce kowane lokaci zai yi amfani da ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa da alƙalaminsa. Idan ƙwaƙwalwarsa ta gaji ya kwanta hutu, to sai kuma ya riƙa tunanin khawatir waɗanda zai rubuta na fawa'id, irin waɗannan fawa'id ɗin da yanzu muke karantawa muna ta tsalle. Lokacin da yake rigingine kafin bacci ya ɗauke shi, a lokacin yake tattara waɗannan abubuwa. Ba komai ba saboda lokacinsa kai ya abin nan. Al-Khatib al-Baghdadi Abubakar ya kasance ko tafiya yake da wahala kaga babu littafi a hannunsa in yana tafiya.
Yana tafiya wa huwa yutali'u juz'an, wani lokaci ya tuntube ya faɗi saboda kansa yana kan littafi, kada ya bari wannan ɗan lokacin ya tafi ya ɓace abin nan. Wasu ba zai ba ka mamaki in ka ga yadda ake faɗa a tarjamar su, kamar a cikin Tartibul Madarik na Alqadi Iyad, tarjamar Muhammad ibn Suhnun al-Maliki, saboda tsabar shagalta da ilimi da ƙoƙarin kaucewa duk abin da zai ɓata masa lokaci. Wata rana yana zaune yana bincike yana rubutu, wata jariyarsa, wata kuyangarsa sai ta kawo masa abinci na abincin dare. Sai nuna mata ta jira sai ya gama abin da yake yi. Ta zauna, ta zauna, ta ga dai ba lokacin gamawa. Ta matso kusa da shi, sai ta yagi loma, sai ta sa masa a baki, sai ya haɗi. Har ya gama cinyewa. Can ya gama rubuce-rubucensa sai juya ce, to ka abincin, na ɗan ɓata miki lokaci. Bismillah. Ta ce kawo abincin, na ɓata maka na ɓata miki lokaci. Ta ce ai ka cinye. Ta ce to ai ban sani ba. Saboda gaba ɗaya hankalinsa yana kan, saboda haka ci yake amma bai san yana ci ba. Ubaid ibn Ya'ish a cikin Siyar A'lam an-Nubala cewa shekara 30 abincinsa na dare, abincinsa baya sa'awa ya sa hannu ya ci saboda alƙalami ne a hannunsa, sai dai ‘yar uwarsa ta riƙa sa masa lomar shekara 30. Ana cewa dukkan mai neman ilimi dole ya koyi abubuwa, ya koyi sauri abubuwa guda uku. Ya koyi sauri a wajen cin abincinsa, ya koyi sauri wajen tafiyarsa, ya koyi sauri wajen rubutu. Waɗannan abubuwa guda uku duk mai neman ilimi dole ya zanto yana da su, saboda taƙaita wa kansa lokaci ya ribaci abubuwa da dama. Labaran magabata wajen amfani da lokacinsu wajen su raya zuciyarsu da ilimi ko kuma su raya zuciyarsu da bautar Allah abu ne mai yawan gaske. Wannan ‘yan misalai ne kaɗan daga cikin wannan. Kana son ka ga abubuwa da yawa akan wannan, ka duba littafin Abdul Fattah Abu Ghudda, Qimatu Zaman inda Ulama. Duk da ya taƙaita shi akan abin da ya shafi neman ilimi, bai haɗo da abin da ya shafi ibada ba. Wannan su ba a wajen ilimi har wajen ibada haka lokacinsu yake, saboda in baka yi amfani da shi ba to za ka cutu. To shine abin da yake cewa ɓata lokaci ya fi mutuwa. Gara mutuwa, ita mutuwa kawai da duniya za ta raba ka, amma lokacinka in baka amfana da shi ba zai raba ka da Allah, zai raba ka da gidan lahira. Kaga gara mutuwa da shi. Wannan ita ce wannan fa'ida ko wannan hikima take faɗa mana. Lokaci yayi ba za mu iya shiga ta gaba ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.